Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ikon Allah. Akwai kamanceceniya mai ƙarfi a salon waƙar Dr. Mamman Shata Katsina da Dauda Kahutu Rarara. Idan kun dubi hujjoji da yawa to su fannonin al'amura da zuban natija ta rayuwa, rankatakaf ba a taɓa wani ƙaramin almakashi da ya iya kamo farcen Kahutu Rarara ba. Ba kalli ta fuskar waƙa, marigayi Dr. Mamman Shata a lokacin da yake raye, kuɗi baya sa Mamman Shata waƙa, sarauta, mulki ko isa baya sa Mamman Shata waƙa. Malam, duk yadda ka yi linƙaya da tunaninka game da Shata ya zarce ƙwaƙwalwarka. Shine dalilin da yasa ake masa kirari da Shata ikon Allah. Ɗauki misali na farko, Shata ya yi ma Indo Musawa waƙa, Indo Musawa ta shahara, kowa ya santa. Kamar dai haka ne Rarara ya yi ma Aisha Humaira waƙa, waƙar da ta yi silar nanninka shahararta a duniya, aka santa aka san fuskarta. Kuma yanzu haka ita ce jarumar mace da tafi yawan masoya, tana far'a malam, ga farin jini, kowa na ƙaunarta. Sai da ta kai mawaƙin ya fito ya kare kansa saboda gudun fushin makusantanta. Amma mu masu nazarin waƙa da mawaƙan Hausa mun san irin wannan yanayi da mawaƙi kan tsinci kansa a ciki. Misali na biyu, Shata ya yi waƙar Lami Shagamu, yarinya sai alkhairi in ji Mamman Shata. Rarara ma ya yi waƙar Maryama amaryar Maliya, Jamila Happy Birthday da sauransu. Shata ya yi waƙar Hauwa mai tuwo matar Lado, sanadin wannan waƙar ta kai babu mai tuwo kamar ta a wannan lokacin. Shatar jirgi ake hawa a zo siyan tuwo a gurinta. So da yawa idan na ga Rarara yana wani abin sai na kamar Shata ne ya dawo duniya. Yanzu miye marabar misalin Hauwa mai tuwo da kuma Fatima mai zogale ta yanzu da Rarara yi mawaka? Kamar Mamman Shata, Rarara mawaƙi ne da sai dai cancantar ka da ganin damar sa ya sa ya yi maka waƙa. Fatima mai zogale babu abin da za ta ba wa Rarara, amma ya ci zogalanta ya male ya sha iska ya yi mata waƙa. A cikin kwanaki 3 ta zama daga ba kowa ba zuwa kowa. Ta samu ɗaukakar da wasu sun shafa shekaru suna nema ba su samu ba. Ta tara followers sama da mutane 100,000 a kwanaki 3 a TikTok. Silar Fatima mai zogale da waƙar Fatima mai zogale mutane sun ɗauki darussa sosai a rayuwa. Wannan kaɗai ya isa nuna maka fitarsa na daban a mawaƙa, kuma ba mutum ba ne mai girman kai ga al'ummar gari. Shi kaɗai ne dubun matasa ke kwaikwayon salonsa a social media don nuna soyayyarsu. Da hankali na da wayona na san Kahutu Rarara, amma sani na zahiri ban san Dr. Mamman Shata ba, sai dai nazari da nake akan waƙoƙinsa da yadda ya rayu da shahararsa a lokacinsa. Rarara mawaƙi ne da Ubangiji ya zuba masa tsantsar hikima da basira sosai. Da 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 yanzu ba mu san wani mawaƙi da ya kai shi iya waƙar siyasa ba, amma a baya an yi wani mawaƙin siyasa mai hikima wato Garba Gashuwa. A lokacinsa 'yan adawar siyasa ke yi masa zambo da dujal mai ido ɗaya. Allah ya ƙara masa lafiya, ya iya waƙar siyasa sosai. Eh, bana nufin cin fuska ga kowa, sai dai na daɗe ina nazari akan shatan waƙa da kuma gonar waƙa. Duka sun fito ne daga Katsina, kamar yadda ni ma dai na fito daga Katsina. A 'yan kwanakin baya, gamayyar mawaƙan zamani sun yi wata ƙungiya mai suna Murya Ɗaya. Duk manyan mawaƙan Hausa na yanzu suna cikin wannan, amma ban da Rara. Wannan yasa na tuna da rayuwar Dr. Mamman Shata. Shi ma a lokacinsa an yi ta yin ƙungiyoyin mawaƙa babu shi, amma wannan bai sa ya ɓata a harkar waƙa ba, sai dai ma ƙara haskawa da yake. Dole ni ma nake kiran Shata da ikon Allah. An yi wani mawaƙi Ali Ɗan Sarki, yana yawon waƙa da dawaki 6 da yaransa. Idan ka auna dawaki 6 ba ƙaramin mawaƙi ba ne a wannan lokacin, amma duk inda ya je aka yi kalan kuwa Shata bai zo ba, to wasa bai cika ba. To haka a wannan zamanin idan Rara ya fidda sabuwar waƙa yakan jika kaf waƙoƙin da ke tashi a moɗa guda ya shanye ba tare da sun isa gamsar da baitinsa guda ba. Rarara ikon Allah. Allah ya ji kan marigayi Dr. Mamman Shata, Allah ya ƙaro mana sahihai irin su Rarara a Najeriya don ci gaban Arewa da Hausawa gabaki ɗaya.
To mai sauraro, da fatan dai ka saurari wannan cikakken bayanin tun daga farko har ƙarshe, kuma na san cewa ka gamsu da maganganun da aka yi a dangane da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Mamman Shata, inda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa dama sun bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara shine shatan waƙar yanzu, domin kuwa babu wanda yake ja da shi inda a ɓangaren waƙar siyasa ne. Haka zalika kuma waƙoƙin soyayya idan ya taɓa za ka ga cewa su ma waƙoƙin sun yi daidai da basirarsa, haka zalika kuma yana da ƙwaƙwalwa sosai. Hakan ne sa a yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa shi ya bayyana cewa ba a fi ba kuma ba za a fi shi ba, inda ya bayyana cewa bai fi ba kuma ba za a fi shi ba. Idan ka fassara wannan Hausar tasa wacce ya bayyana cewa bai fi ba kuma ba za a fi shi ba, ka san abin da yake nufi, yana nufin cewa ya fi kowa ne. Kuma wannan maganar tasa mai sauraro haka take, domin har yanzu ka san cewa babu wani mawaƙin siyasa wanda ya ja da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tun daga farkon lokacin da muka tashi muka san mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Domin a yanzu haka ka san cewa ba kowa ne ya tashi lokacin da Mamman Shata yake waƙoƙinsa ba.
Dai kuma ba iyayenmu ba. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, a dangane da basirar da Allah ya bashi. Kuma a yanzu haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa wannan basirar da Allah ya bashi bata tafi a banza ba. Haka zalika ɗaukakar da Allah ya bashi da kuɗin da ya bashi yana taimakon jama'a. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da ka saurara tun daga farko har ƙarshe? Shin ka yadda da wannan maganganun da aka yi a dangane da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ake danganta shi da Mamman Shata, ko kuma baka yadda ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan mai sauraro, kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.